رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. الذي خصصه بمحاسن سلب الكليم بها وغير مولاه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
تحرم الخلوة بالأجنبية والنظر إليها.
Wannan babi ne mana bayani a kan haramcin kaɗaitaka da wato matar da ba ta mutum ba, da kuma yin duba zuwa gare ta. Mutum ya kaɗaita da matar da ba ta ba, ko kuma ya duba zuwa gare ta.
عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال: لا يخلون رجل بامرأة إلا مع ذي محرم. قال الله تعالى:
Allah wani sarki.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa da shi ga yawon mu'minai su kame, wato su rinke idanunansu da wani duban abin da bai halatta gare su ba, sannan su kame farjojinsu. Farji wato shi ne wurin biyan buƙata ta sha'awa ko ga namiji ko kuma ga mace. Su kiyaye su, wanda shi ne sarki a gare su. Lallai Ubangiji masani ne da abin da bayi ke aikatawa. Al-khabir suna da bambanci da al-basir. Al-basir mai ganin abin da yake na zahiri, basir kenan. Khabir kuma wanda yake ganin abin da yake koye. Wato Allah subhanahu wa ta'ala shi sami'u ne kuma shi khabiru ne. Yana ganin abin da ake a bayyane, yana kuma ganin abin da ake a ɓoye. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, innahu khabiru, inna Allah khabirun bima yasna'un. Wallahi Ubangiji masani ne da abin da bayan suke aikatawa ko a bayyane ko kuma a ɓoye.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن.
Kuma ya sallallahu alaihi wasallam, faɗa wa mu'minai mata su kame da barin idanun su gabarin ganin abin da bai halatta gare su ba. Sannan su kiyaye farjojin su, su mu'minai mata. Wanda aka faɗa mu'minai maza su kame, su ma mu'minai mata da su kame.
عن عقبة بن عامر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
To wannan faɗi na Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu'minai, qul lil mu'minina yaghudduna min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. To kuma aka sake faɗa irin wannan kuma dai, wa qul lil mu'minina, ka faɗa lil mu'minati, ka faɗa mu'minai mata kamar da ka faɗa wa maza, su ma matan ka faɗa musu, yaghudduna min absarihim, cewa su ma matayen nan su kame min absarihim, daga idandunan su gabaran ganin abin da bai halitta gare su ba. To wannan min ɗin sai aka fahimci cewa wato ashe duba, namiji ya yi duba zuwa mace ajnabiya tasa, to akwai inda yake halatta a halin larura. Inda yake halatta, misali yayin da Mutum yana so ya auri makhdubarsa, zai auri wadda yake so ya aura, to ya halatta ya ga fuskarta kuma ya ga tafin hannunta. Min ɗin nan wato tabi'idiyya ce. Walil mu'minina yaghuddu min absarihim, su kame daga idanunansu ko gannansu. To kamewa min daga ɗin nan ba kowane abu ne za su kame gauransa ba, ya halatta su ga fuska da tafin hannu na matar da suke so su aura, saboda ganin fuskar shine zai tabbatar da soyayyarsu da ƙaunarsu ga wadda suke so su aura ɗin, ya ba su nutsuwa kan su aure ta ɗin. Kuma shi kuma ganin tafin hannu hikimarsa shine a nan za a fahimci matan nan tana aiki na wahala ko kuwa ta yi. Idan aka duba hannun mahduba aka ga hannunta dukkanta, to an tana aikin wahala. Wataƙila tana zuwa gona tana noma, ga ta mace amma gwanin noma ce, ko tana fuskare tana sare itace, a ga dukkanta a hannunta. To idan ka ga tafin hannun mahdubaka, tana za ka fahimci cewa ko tana aikin wahala ko ba ta yi. Ganin fuska ko shine zai tabbatar da abin da zai kawo soyayya aure ko kuma rashinsa. Saboda haka aka halatta haka. An fahimta ko? To kuma wani janibin hukuncin larura, idan mace ba ta da lafiya, buƙata ta kai sai an kai ta wurin likita. To likitan nan ya zama abin da zai wanda zai duba ta likita ne, shi namiji ne, ita kuma mace ce, kuma shi ne likitan, shi ne ya san maganin cutar tata. Wataƙila cutar na a fuskar ta take. To saboda haka wannan hukunci ne na larura, ko da cutar nan ba a fuskar ta take ba, ko da wani ɓangare ne na jikinta ma ba fuskar ba, to ya halatta ya gani don ya mata magani a halin larura idan babu likiciya mace wadda za ta ba da wannan maganin. Yana daga cikin abin da yake mara daɗi, abin takaici, wanda kuma za mu ce larura ta hukunta haka. Yau abin da ake cewa da shi likitan gane, wato likitoci wanda suke masana akan harkar larurai na mata, za ka ga yawancinsu duk maza ne. Maza su ne likitoci yau a asibiti, su suke abin da ake ce masa gane, kai hatta da abin da ake cewa da shi ɗinki. Mace za ta haihu ta samu larura ko ta ƙaru ko wani abu, yawanci maza ne suke mata ɗinki, saboda matan da suka yi wannan abin ba su da yawa. To ba haka aka so ba, kuma ya kamata hukumomin su yi ƙoƙari irin waɗannan ilimai, irin waɗannan damammaki a baiwa matan damar su masu irin wannan ilimin domin a dinga kauce wannan haɗarin. Amma idan hukuncin larura ya hukunta haka, to babu yadda za a yi. Ad-daruratu tubihul mahzurat, ƙa'ida ce sananniya a shari'a. Larurori suna halatta abin da shari'a ta haramta. Eh, Allah ka wani abu. Haka kuma bil'aksi, larura da ta kama mutum namiji shi ma wanda watakila za a masa aiki na asibiti na neman lafiya, to sai zama a inda asibitin da ya je ɗin nan babu likitan da ya san maganin wannan cutar sai likiciya mace. Shi ma a wannan halin ya halatta wato ta yi masa aiki. Eh, to da ana samun irin wannan. Kuma sau da yawa za ka ga wani lokacin aikin da za a yi wa namiji ma aikin ya danganta ga al'aurarsa, amma kuma sai ya ga mace ce za ta yi wannan aikin. Kamar irin yadda matan mazan suke yi wa mata, to su matan suna yi wa maza irin wannan ayyukan. To abin da ya kamata shine wato a yi ƙoƙari a jahaza duk ayyuka irin waɗannan, ya zama mata sun iya, maza ma sun iya, maza su yi wa maza, mata su yi wa mata. Wannan kuma haƙƙi ne da yake rataya a kan gwamnati. Ita ya kamata ta yi ƙoƙari ta saki wato irin wannan damar harkar likitancin, a ba da damar maza su sani, mata su sani, ne ya zama kowa ya tsaya irin yadda ya kamace shi. Na'am. Amin.
عن عقبة بن عامر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Amma abin takeici wanda ba tare da muna so ba amma dole mu faɗa, lamari ya taɓarɓare.
Ya taɓarɓare halin da muke ciki a yau, wato lalacewar tattalin arzikin ƙasarmu ya bayi zuwa cewa muna da irin waɗannan likitocin ƙwararru, amma saboda roƙon kai na kashi da ake musu ba sa iya zama a ƙasar. Suna tafiya ƙasashen Turai, ƙasashen Larabawa, inda za a ba su isasshen albashi. Suna nan ba su da abin da za su yi, babu aikin, in ma an ba su aikin, albashin da ake ba su baya isa su. Saboda haka sai ga Turawa sun ɗebe su, sai a tafi Ingila neman lafiya, a tafi Amerika, a tafi ƙasashen Larabawa. Amma dai za ka ga da damar likitocin duk 'yan Afirka ne, duk 'yan Najeriya ne yawancinsu, duk muna gamawa da su a ƙasashen waje. To wannan ma yana da cikin abin da yake lalata harkar lafiya, lalacewa tattalin arzikinmu da irin yadda ba a iya riƙe likitocin irin yadda ya kamata. Allah ka maganta mana.
عن عقبة بن عامر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Uqbatu dan Amiru, Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إياكم والدخول على النساء.
Na hore ku da barin shiga zuwa ɗakunan mataye.
وقال رجل: يا رسول الله، أفرأيت الحموى؟
To sai wani sahabi ce, ya Rasulullahi, me za a ce mana akan ƙanin miji? Shi ma kada ya dinga shiga gida? Doka ta shafe shi? Eh.
قال: الحمو الموت.
Sai shugaba ya ce wa ƙanin miji, ƙanin miji ai mutuwa kenan. Ai mutuwa kenan. Saboda kusancin, in an ba da damar wannan kusancin kuma ana shiga, ana shiga, ana shiga ɗin, to kuma sai shaiɗan ya shiga tsakani. Dama ana cewa, wato wannan hadisi wanda za mu zo shi nan gaba, cewa babu inda mutum mace da namiji za su kaɗaita, to sai shaiɗan ya zama shi ne na ukunsu. Saboda haka wannan abin da ake na tsoho al'adar Hausa baya cikin tarbiyyar musulunci. Abin da ake cewa wasan ƙanin miji, a wata waƙa ake yi, wasan ƙanin miji akwai daɗi, ko idan ana daka ya hau baya. To wannan gargajiya ce, ba addini ba ne, maguzanci ne. Amin. Na'am.
رواه الشيخان والترمذي.
Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi da kuma al-Imam Tirmidhi.
عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا تلجوا على المغيبات.
Kar ku shiga wato gidaddajin ɗakunan waɗanda mazajen su ba sa nan.
فإن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم.
Domin lallai shaiɗan yana bi yana shiga tsakanin ɗayanku a magudanar jininsa. Wato inda jini yake yawo yake kaiwa yana kawo a cikin jijiyar mutum, haka shaiɗan yake kaiwa yake kawowa. To an ga iya maƙurar kusanci kenan. Irin yadda duk mutum wani abin da yake kusa da mutum ya zama mai kusa zuwa gare shi, bai kai a ce jini ba. Jininka da yake yawo cikin jijiyarka ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, wanda inda zai tsaya ‘yan mintuna sai a mutu. To yadda jini ke kaiwa ke kawowa, haka shaiɗan ke kaiwa ke kawowa a tsakanin ɗan adam.
قلنا ومنك؟
Sai muka ce, ya Rasulullahi, har kai akwai shaiɗanin da yake da irin wannan kusancin a tare da kai?
قال: ومني، ولكن الله أعانني عليه فأسلم.
Ce ni ma ina da nawa, amma sai dai ni nawa Allah ya taimake ni akan sa ya musulunta. Sada kullum yana tare da ni, babu abin da zai iya min sai alkhairi, amma sauran mutane ko ba haka suke ba.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهم الشيطان.
Babu yadda za a yi ɗayanku wani mutum ya kaɗaita da mace, face sai na uku sai ya zama shi ne shaiɗan. Ga shi ne na ɗaya, ita ta biyu, to sai na uku ya zama shaiɗan ne.
To nan akwai halaccin taqdimi da ta'khiri. La yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa kana thalithuhum ash-shaytana, ko kace illa kana thalithahum ash-shaytanu. In kaga dama zaka iya wato kame da la yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa kana thalithuhum ash-shaytana. Kada ɗayan ku, kada wani namiji ya keɓanta da wata mace face kana thalithuhum. To thalithu ɗin nan sai zama sunan kana, ismu kana ne. Ismu kana kuma me ake masa hukuncinsa? Rufa. Illa kana thalithuhum, to thalithu shine ismu kana, ash-shaytana khabaru kana, sai ke masa nasba. Sai thalithuhum na uku sai ya kasance ash-shaytana shine shaytan. Ko kuma ka kaddamar da maf'ulun ka ce illa kana thalithahum ash-shaytanu. Idan biyu suka haɗu, namiji da mace, to sai ash-shaytana, shaytan ya zama shi ne salisu, shi na uku su. To duk ya halatta inda ya zama ba za a samu labsi, babu rikici tsakanin maf'uli da fa'ili, to za ka iya gabatar da wanda kake so, ka jinkirtar da wanda kake so. Amma fa idan da zai zama za ka sami irin sunayen da ba za ka iya bambancewa tsakanin maf'uli da fa'ili ba, to a nan dole ne ka gabatar da maf'uli, ka gabatar da fa'ili akan maf'uli. Idan misalin ka samu sunaye irin su Musa da Isa, kaga babu inda rufa za ta bayyana. Rufa ba za ta bayyana akan ƙarshen sunan Musa ko kuma ƙarshen sunan Isa ba. To a nan wajibi ne ka gabatar da fa'ili akan maf'uli. Misalin ka ce daraba Musa Isa, to fa'ilin nan dole sai ka fara gabatar da shi, maf'uli dole je ƙarshe, dole ne. Amma idan suna ya zama irin waɗannan ne, wato da ya zama misalin da shaidanu ne da kuma salisu, to duka sunaye ne sahihai, ba mutallai ba ne. Za ka iya ƙaddamar da maf'uli ka kawo shi a farko, ka kai fa'ilin ƙarshe, ko ka ɗauko fa'ilin ka kawo shi farko, ka kai maf'uli ƙarshe, in ba irin waɗancan ba ne. Amin. Na'am.
رواه الترمذي.
Amma kuma har yau sun ce kuma idan akwai ƙarina, wannan da 'yan nahawu nake magana, inda akwai ƙarina a wata alama wadda za ta bambance maka fa'ilin da maf'ulin, ko da manqusai ne ko da maqsurai ne, to za ka iya taqdimi da ta'khiri. Misalin ka zo ka ce akwai wani wanda ɗan itace ana ce masa kun masara, kun masara yana kama da goba. To ka ce akala kun masara Musa, ko akala Musa kun masara. To za ka iya cewa akala kun masara Musa, Musa ne ya ci, amma ka fara ka kai shi ƙarshe game da shi maf'uli, shi kuma wanda aka cin wanda shi ne fa'ili kawo shi a farko, saboda an san a hankali kun masara ba ta cin mutum, sai dai mutum ya ci kun masara. Saboda haka dan ka ce akala Musa kun masara, in ka juya ka ce akala kun masara Musa, za a gane cewa dai Musan dai shi ne ci wannan kun masara ne. Ba kun masara ce ta cin Musa ba. Na'am. Na'am.
عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا يخلون رجل بامرأة إلا مع ذي محرم.
Kada wani namiji ya kaɗaita da mace sai tare da zu maharamin nata. Kada su haɗu su biyu, to sai an samu na uku, zu maharamin, ko wani ƙaninta ko wanta ko mahaifinta ko ƙanin mahaifinta ko da irin waɗannan.
فقام رجل فقال: يا رسول الله، إن امرأتي خرجت حاجة.
Sai wani mutum ya miƙe daga sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, to gashi muna ta jin faɗakarwa daga gare ka, Na rashin barin a bar mace ta zama sasakai. To ni kuma gashi matata ta fita ta tafi aikin hajji ita kadai. Me hukunci na ya Rasulullah?
وكتبت في غزوة كذا وكذا.
Ni kuma gashi an rubuta sunana a cikin ina cikin masu zuwa yaƙin guri kaza da guri kaza. Ita ta tafi Makka, ni kuma an sa sunana in tafi yaƙin gari kaza da gari kaza. Tana Makka, ni na wajen yaƙi. To ni kuma ya zan yi?
وقال: ارجع فحج مع امرأتك.
Manzo Allah ya ce koma ka tafi aikin hajji tare da matarka. Ka haƙura da fita yaƙin. Tafi ka raka ta, ga ka ga ta ku tafi. Ka raka ta aikin hajji. A wancan lokaci kenan wanda Allah yake ruwan tsoron Allah, ake ruwan takawa a cikin zukatan waɗanda suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mazansu da matansu. Amma ga irin yadda manzon Allah yake ɗaukar lamarin. An rubuta sunan namiji zai tafi yaƙin guri kaza da guri kaza, ya shirin tafiya yaƙin, kuma ga matarsa ta tafi hajji. Manzon Allah ce bar jihadin, tafi wajenta, tafi ka raka ta kafa kafarta. A wancan lokaci ya muke gani kuma a yanzu? Allah ka laddafa mana.
رواه الأربعة.
Marwayatan huɗu suka rasu wannan hadisi.
ولمسلم.
Har yau an samu daga Imam Muslim.
على لا يبيتن رجل عند امرأة الثيب.
Shari'a ta yadda mace ta tafi aikin hajji fi rakibin salimi, idan akwai wato ayari amintacce lafiyayye, tana cikin mata 'yan uwanta, kuma da kulawa ta wasu masu amana masu hankali, to an yadda da haka. Amma fa tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nusar da mu kan hadarin barin mutum ya dinga barin matarsa dinga nisa da shi a cikin munasabobi, tare da cewa shari'a ta halatta. Amma duk da haka manzo Allah yana nusar da mu kan irin hadarin da ke cikin wannan. Kuma dai ina tana mana kullum mu dinga la'akari da irin wancan lokacin da wannan lokacin da muke ciki yanzu. Manzo Allah yana kwadaitar da sahabbai kansa dinga taka tsantsan a cikin zamanin da yake cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin shekara 100 wadda ta fi ƙanshi ta fi haske, Allah ya fi ruwan imani da tsoron Allah a cikinta, shine shekara 100 da na rayu a cikinta. To fa wannan lokacin manzo Allah yake cewa mi hakkilo da irin wannan yanayin. Yau shekara nawa rabon mu da wannan lokacin? To Allah kamar ya nufi.
ولمسلم.
Ayo an samu daga Imam Muslim.
على لا يبيتن رجل عند امرأة ثيب.
Lalle kada wani namiji ya kwana a ɗakin wata mace bazawara.
إلا أن يكون ناكحا أو ذا محرم.
Sai dai fa idan ya zama mijinta ne ko kuma za mu haramin nata, wanda babu aure tsakaninsu.
عن أم سلمة رضي الله عنها.
An samu wannan daga uwar mu'minai Sayyidatina Ummu Salama, Allah ya kare da gare ta.
أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها وفي البيت محنط.
Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ɗakinta, sai ya tarar da ɗakin nata akwai ɗan hamsin. Ɗan hamsin. Idan yana da suna biyu a Hausa. Ana cewa ɗan hamsin, ana cewa ɗan daudu. To ba na so a ce ɗan daudu. Wanda yake na alkhairi. Shi ko ɗan daudu shaidani ne inda ya gan shi. Shakiyi ne, shaidani ne. Eh, saboda haka a ce masa ɗan hamsin ɗin ya fi. Shi ne ɗan hamsin, wani mutum da yake kallafa wa kansa cewa shi mace ne, ya rena halitta da Ubangiji ya masa. Alladhina yughayyiruna khalqallahi. Dama shaidan ya alƙawarin zai dinga janye nasa ya nasa waɗanda zai dinga riya musu dinga musanya halittar Allah.
Wannan zaɓin da Allah ya masa, yi masa a matsayin namiji, to shi ba haka yake so ba, shi so yake a ce mace ne shi. Saboda haka ya dinga magana irin ta mata, yana kareraya, yana lallan rarrangwada jiki, shi yake ce masa ɗan hamsin.
وقال أين الناس لأخي سلمة عبد الله بن أبي أمية.
Eh, yana nufin shi dai ɗan hamsin ɗin, wato ga ɗan uwan ita Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, sai na Abdullahi ɗan Umayyata, ɗan Abi Umayyata.
إن فتح الله لكم الطائف غدا أدلك على بنت غيلان فإنها تقبل بأربع وتدبر بثمان.
Yake cewa idan Allah ya buɗa muku gobe, wato kuka shiga Ɗa'ifa, to zan shirye da ku zuwa gidan Gailana, domin shi wannan gida na Gailana suna gabatowa da huɗu, suna komawa da abubuwa guda guda takwas.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا يدخلن هذا عليكن.
Shugaba ce, to daga yau kar ku ƙara yadda wannan ɗan hamsin ɗin ya shigo muku gidanku har abada, kar ku ƙara barin ɗan hamsin ya shiga muku gidanku. To kaga wannan hani nasu ne kuma duk na duk mai la ilaha illallah ne. Kan mutum ya yadda masu wannan lalacecce tarbiyya waɗanda shaɗan ya yi rinjaye akan hankalinsu su dinga mu'amala da iyalinsa ko da wani nasa. Kar su shiga gidanka, kar su zo inda kake.
رواه الشيخان.
Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An samu daga sayyidina Abdullahi, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
لا تباشر المرأة المرأة.
Kada wata mace ta yi rungumemeniya da mace ‘yar uwarta.
فتنعتها لزوجها كأنه ينظر إليها.
Har kuma ta je ta dinga kwatantawa mijinta kamannin wata mace, kai ka ce shi na duba zuwa gare ta. Mace ta zo ta dinga sifantawa mijinta sifar wata mace, ga yanayin yadda ƙira jikinta yake, ga yanayin yadda tsawonta yake, ga yadda hannunta yake, ga yadda ƙafarta take. To kada mutum ya yarda wata ta dinga sifanta masa sifar wata kamar ina ganinta.
رواه الخمسة إلا مسلما.
Marwaitan guda biyar suka rasu wannan banda Imam Muslim.
عن جرير رضي الله عنه قال:
An samu daga sanna Jarir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya ce,
سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن نظر الفجأة.
Na yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya kan cewa menene hukuncin duban faja'a, wato duban da yake zuwa na bagatatan, mutum yana ɗaga ido sai ya haɗe ido da matar da ba tasa ba, menene hukuncin wannan? Sannan akwai laifi a cikin haka, akwai alaki ko ka babu?
وقال: اشرف بصرك.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka samu irin wannan, ka daga ido ba da shiryawa ka ba, da tsarawa ka ba, sai kai arba da matar da ba taka ba, to kautar da kanka. Na ɗayan nan Allah ya maka afuwa, amma kar ka sake na biyu.
رواه الخمسة إلا البخاري.
Marwayatan biyar suka rawaito wannan sai al-Imam al-Bukhari.
عن علي رضي الله
An ga kenan idan har musulmi ya ji wannan, ya yarda da wannan, to ba zai yajiye wa kansa ya dinga zama a hirar bakin titi ba. Hirar bakin titi babban sharrinta kenan, mutum ya ta kalle kalle ya cika idansa da zanar ido, don ido yana da zina. Kallon abin da Allah bai halatta maka ba, a kuma a ƙura ido a ta wannan kallon, to zina ce ta ido. Yadda sauran gaɓoɓi suke zina, ido ma yana zina, hannu yana yin zina, ƙafa tana yin zina. Saboda haka an zo an zauna a bakin hanyar nan, mutum zai tashi wato a jike da zunubai. Wannan ta wuce an kalle ta, wannan ya wuce an kalle shi an yi da shi. Yau kalli irin rigar da ya sa, da yana sa riga mai kyau, yau kaga ya samu halin rayuwa, yau ba shi ma da ka a ta ɗabga mutum alaki.
Saboda haka zaman bakin hanya na bakin titi ga dukkanin wanda ba zai iya ba wa zaman hanyar sa wato bala'i ne a gashi da kuma ya ce shi.
رواه الخمسة إلا البخاري.
Wanda mutum mai suka roce shi wanda Imam da Bukhari.
عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu da sai na Aliyu na sai na Abi Talib, Allah ya kara musu yadda, ya ce shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا علي، لا تتبع النظرة النظرة.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi sai na Ali, ya Aliyu, kar ka yadda ka biye da duban ka na farko da duba na biyu. Idan ka ya fada kan wata wadda ba halaliyar ka ba, kai duban farko, to kada ka biye da duba na biyu a kan na farkon. Ita na farko da kuta ne.
فإن لك الأولى وليست لك الآخرة.
Sai hakika sani Allah ya halatta maka duk wanda za ka yi mata na farko, amma kuma ba ka da halatta duba na biyu.
رواه أبو داود والترمذي.
A Imam Abu Dawuda da kuma Imam Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi.
عن جابر رضي الله عنه.
An samu daga cikin Jabir Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce:
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى امرأة.
Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mace.
فأتى امرأته زينب.
To da ya ganta kuma sai ya tafi wurin ɗaya daga masu ɗakinsa wani mu'minai da hana Zainab, Allah ya kara masa yadda.
وهي تمعس منيعة لها.
Ya sami a lokacin na Zainabu tana je mai wata fata.
وقضى حاجته.
Sai ya biya bukatarsa tare da wato nan Zainab, Allah ya kara masa yadda.
ثم خرج إلى أصحابه.
To bayan nan sai ya fita zuwa sahabbai.
وقال: إن المرأة تقبل في صورة الشيطان.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani lallai ta mace takan gabato zuwa mutane a wani yayi a cikin surar shaitan.
وتدبر في صورة الشيطان.
Sannan kuma ta ba da baya a surar shaitan. To da yawa mace takan bayyana a idan namiji, da ta bayyana a idan nasa sai ta bayyana a cikin surar shaitan. Ta bayyana a cikin wata sura wanda za ta ɗauki hankalinsa. Ya kwadaita masa sabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya samu kansa irin wannan yanayi, to ta bayyana a gare ta cikin surar shaitan. Wanda ya samu kansa wannan yanayin sai ya tafi gida, sai ya je kusanci iyalinsa. To ya toshe wancan sharrin wanda shi ne ke buɗe masa ƙofa.
فإذا رأى أحدكم امرأة فليأت أهله.
Saboda haka duk da ɗayan ku ya hangi wata mace yana sai ya fada kan duban da ba da niyyarsa ba, to ya kawar da wannan wato ƙawata wata shaitan ya tafi zuwa iyalinsa.
فإن ذلك يرد ما في نفسه.
Domin lallai wannan zai kawar da abin da yake cikin tunaninsa na daga abin da shi zai ƙawata masa.
وفي رواية:
A cikin wata riwaya:
إذا أحدكم أعجبته المرأة.
Kun ga wannan abin da ya faru, shugaba sallallahu alaihi wasallam, shugaba ya yi wannan zai ba mu wata hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa magani shi ne ya buƙar masa. Ba shi ba ma, hatta da sahabbansa akwai wanda Allah ya musu magani shi da irin su sai na Umar. Allah ya kara masa yadda. Shugaba yana cewa ma salaka Umar shiban illa wa salaka shaytan ghayrahu. Sai na Umar da shaitan ba sa iya hanya ɗaya. Sannan da duk hanyar sai na Umar ya bi, to shi ne bai ce wannan hanyar ba. In ku yi Allah ne na kashe. Saboda haka ba za a tsorata cewa da wato wani abu manzo Allah ya kai shi har kuma ba shi wata surar da zai masa wani tasiri ba wanda ta buƙatar da shi zuwa cikin gida ko iyalinsa. In an ga wannan ta faru, to sai a ɗauki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kaddara haka ta faru dan ya koya mana mu idan aka kasa yi ya kamata mu ya wace wanda Allah yake mana ba da Allah ya saba dan mu ne wanda Allah ya koya.
Shi a cikin wannan hadisi.
وفي رواية.
Wata riwaya.
إذا أحدكم أعجبته المرأة.
Idan ɗayan ku wata mace ta yi ta shi ganta a waje wanda ba ta ba.
وقعت في نفس قلبه.
Har sansa san ta ya fara cikin zuciyarsa.
فليعمد إلى امرأته فليواقعها.
To ya tafi ya nufi zuwa mai ɗakin zuwa mata ce ya kusance ta.
فإن ذلك يرد ما في نفسه.
Domin haƙiƙa yin wannan zai kawar da abin da ke cikin ransa.
رواه الخمسة إلا البخاري.
Wani mutum ya ce wato wannan banda Imam Bukhari.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu wannan daga Abu Hurairah ta da kara wuce yadda ko ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا.
Wallahi Ubangiji ya rubuta wa ɗan adam rabansa na zina. Ɗan adam wanda Allah ya jarrabe shi da cewa sai ya faɗa, sai ya shiga cikin wani mummunan aiki, Allah ya riga ya rubuta masa abin da zai same shi na wannan tun daga ran halittarsa. Wani da turan zai kowane mutum wato wanda zai samu kansa wani yanayin an rubuta zai yi irin wannan abin ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau adadi kaza. Ba shi wani ikon da zai kautar da kansa da irin wannan tsarin da Allah ya dora masa. Allah ce Allah ya wuta ku. Sai dai ka rubuta da Ubangiji, kuma Allah subhanahu wataala ya kan kaddara waɗansu abubuwa wanda suka zo mutum su faru, sai ga Allah ya tsallaka da mutum. Eh, albarkacin ta hanyar addu'a. Ya jigiya zuwa waɗansu akwai yawa wurin Allah. Sai arzikin wa arziki sai Allah ya kawo shi. Wannan babu misali ne wannan.
أدرك ذلك لا محالة.
In Allah ya rubuta wa mutum abin da ya rubuta masa cewa zai yi wannan mummunan aiki, to fa lallai sai ya yi shi la mahalata, ba makawa sai hakan ta same shi. Haka sata, haka wato yin abin da yake na sauran abin da yake na kaba'ir zunubi, ko wani abin da yake na kaddarar mutum, abin da Allah ya rubuta wa mutum, ma qaddara Allahu la yanfaku anka walau jama'atu yalata kullil halqi wallahi. Ma qaddara Allahu la yanfaku anka walau jama'ata hilata kullil halqi wallahi. Haka shi ƙoƙari wallahi yake faɗa. Abinda Allah ya rubuta maka ba zai kawo gabaranka ba, ko da za ka tattaro dabaran duk masu dabarar duniya su baka mafita daga ka subuce daga wata kaddara da Allah ya rubuta maka, to ko da za ka yi wannan ba za ka fita ba. Alqawlu wal fi'lu makhluqan kulluhuma qabla al-buruzi wa qul amantu billahi. Kai ba wai magana ba, aiki ba, hatta lafazin da za ka yi, duk abin da za ka faɗa da duk abin da za ka aikata, kafin Allah ya samar da kai, Allah ya samar da wani abin ya rubuta tun baka bayyana ba. Kawai kai idan ka bayyana za ka dinga tafiya ne akan irin abin da dama an riga an tsara maka. Kamar mota ce da mai tuka siyarinta, yanda ya juya ta nan za ta. Eh, Allah ka dafa mana.
وزنا العينين النظر.
Eh, to zina ta ido guda biyu shine duba. Wato ana iya yin zina da ido, mutum ya ƙura ido idan ya kallon wato abin da bai halatta a gare shi ba. To in ya ji daɗi cikin wannan duban da yake, to ya yi zina da ido.
وزنا اللسان النطق.
Irin al'amura da Allah yake kawo su na lalacewar zamani a yau, irin abin da da wato sai mai buƙatar wannan sai ya fita bakin titi ko ya sai ya je wani guri zai samu zanal ainaini. To yau musiba da bala'i da Allah ya lallaɓe al'umma da shi ta kan harkar midiyan nan, ya shi kenan kuma an ba wa mutane dama da za ta wannan zanal ainaini ta kan waya. Allah ne ya san kallace-kallacen da ake na wannan zanar da ake ta ido. To duk wannan kallace-kallacen da abin da mutum zai kallata a waya, ya kallaci abin da Allah ya haramta masa, daidai yake da abin da zai kallata a fili. Kuma sunan wannan abin zinar ido. Kuma akwai alhaki, Allah sai ya riƙe mutum a kansa.
وزنا اللسان المنطق.
Kuma zinar harshe furuci. Sanda duk mutum ya yadda harshensa ya dinga surutai yana faɗa abubuwan da Allah ya haramta masa, to wannan baƙaƙen abin da yake faɗan nan a matsayin zina ce. Allah ya rubuta haƙƙin wannan abin da yake faɗa yake. Domin shi harshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin abin da yake kai mutum jahannama. Harshe. Babu abin da ke kifar da mutum idan kafar da shi a cikin jahannama fiye da harshensa. Sharrin harshe da yawa ana ganin sharrin harshe ya fi sharrin hannu. Irin dukan da hannu zai yi, hannu yana mari, yana yin kutufo, yana yin naushi, yana illatawa, amma sharrin da harshe yake yi wasu na ganin ya fi sharrin da hannu yake. Saboda me? Saboda shi hannu da ƙafa ana iya illa da su. Ana dukan mutum da hannu a kashe shi, ana dukan mutum da ƙafa a kashe shi, shikenan in an kashe shi kenan an kashe shi, sai Allah ya bi haƙƙi a lahira. To amma shi harshe yana kisa, yana kuma wato yin abin da kuma hannun da ƙafa ba sa yi. Shi ne harshe sai ya faɗi wani abin da zai bar mutum na muni da wato munanawa, wanda har mutum bayansa da bayan bayansa a dinga faɗar wannan abu. Ko? Eh. Sai harshe ya faɗi abin da zai gaya wa mutum na daga illatawa da munatawa, wanda sai ya bar wa mutum wannan abin faɗar har bayan ‘yansa da jikokinsa a ta biya musu wannan abu. An gani ko? Eh. Jirahatul lisani, jirahatul sinani, lahal ti'amu wa la yaltamu ma jarahal lisanu. Miki wanda gaɓoɓi suke iya yi, ana iya zuwa sai a je likita sai ya ɗinke. In mutum ya zo ya yanke ka da wuƙa, sai a je likita sai a ɗinki, shikenan sai a sha magani yau da gobe sai a rasa magurin. Amma la yaltamu ma jarahal lisanu, amma abin da harshe ya illata ya munana, wannan kuma baya haɗuwa. Abin da harshe ya fasa, to wannan kuma baya ɗaukuwa. Shine masana suke cewa saboda wannan sharrin da Allah ya sanya na harshe, sai yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya wa mutane ƙwaya ido. Ido nawa aka yi wa kowa? Nawa aka yi wa kowa ido? Biyu. Nawa aka yi wa kowa hannu? Biyu. Nawa aka yi wa kowa ƙafafuwa? Shi kuwa harshe sai Allah ya shi guda ɗaya saboda sharrinsa. Aka ba ɗaya tal aka ba mutum. Allah ya kiyashe mu.
زاد في رواية.
Ya ƙara shi wata riwaya.
وزنا اليدين الفتح.
Damƙar hannaye guda biyu, wato zinar hannaye guda biyu, damƙa. Abinda hannu zai yi wanda shi ne zina a gurinsa, shi ne ya damƙa, ya daki mutum ko ya damƙi mutum ko ya mari mutum ko ya illata mutum, to wannan shi ma matsayin zina yake.
وزنا الرجلين المشي.
Zinar ƙafafuwa guda biyu, tafiya. Mutum ya tattaka ya tafi wurin da zai saɓi Allah, wannan matsayin zina yake. Saboda haka wannan addu'a wato ya kamata dan mumini ya riƙe ta tai. Wannan addu'a da Sidi Abdul Qadir ya ba mu: la tarana haisu nahaitana wala tafqina min haisu amartana. Ubangiji, la tarana haisu nahaitana, Allah kar ka ban mu, kar ka yadda ka gan mu inda ka hane mu. Duk inda kace kar mu, to Allah kar ka ban mu je wannan gurin. Wala tafqina min haisu amartana, Allah duk inda kake so ka ce mu je, to kar ka rasa mu a wannan gurin. Ka gan mu a masallaci, ka gan mu a makaranta, ka gan mu a wurin zikiri, ka gan mu a wurin neman sana'a, amma inda kace kar mu je, to kar ka gan mu a wurin, kar ka bari mu je. Eh, mu riƙe wannan addu'a. Ai zana bi da'ati wala tudilna bil ma'asi wa shagilna bika amma siwa. Amin ya rabbi. Amin.
وزنا الأذن الاستماع.
Zinar kunnuwa sauraro. Ka dinga zama ana gulmar mutane, ana cin naman mutane, kunnenka yana sauraro.
Wannan shi ma daidai yake da zina.
وزنا الفم القبلة.
Zinar baki shi kuma sun ba ka sumbanci abin da Allah bai halatta maka ba.
والنفس تمنى ذلك وتشتهي.
Ita kuma rai, abin da Allah ya jarbe ta da shi, ran ɗan adam, ta dinga gurin wannan, ta dinga sha'awarsa. Ran mutum ce take gurta masa cewa so abu kaza, ka so abu kaza, je ka inda za ka yi zunubi iri kaza, tafi guri kaza ka yi zunubi kaza, hannun nan naka ya je ya taɓa abu kaza, ƙafa ka ta je guri kaza, idan ka yabi abu kaza. Nafsu ce take kimsa maka cewa ka dinga wannan. Idan nafsu ta kimsa maka, ta sa maka sha'awar wannan, to ko me mataki na gaba?
والفرج يصدق ذلك ويكذبه.
To shi kuma farji shine ne gaskata abin da nafsu take cewa ka je ka yi ko ta ƙaryata shi. Eh, saboda haka idan nafsu ta ce da kai je ka ka samu Allah, je ka kai abu kaza, je ka kai abu kaza, in ta ƙawata maka, ta umarce ka da haka, to me zai tabbatar da wannan? Kafa ko hannunka in ya ce maka je ka kai da kika kaza, ko ka je ka ɗebi abin wane kaza da hannunka, to idan rai ta sa kai wannan abin, ta baka umarni, to kuma abin da zai gaskata wannan shine kuma hannun in ka yarda ya je yayi. Ta baka je kallon abu kaza, in ka je ka kalla, nafsu ta baka umarni ka je ka yi, to idan ita ta tabbatar da wannan umarnin nafsu ke bayarwa. Shi yasa sai na Yusuf yake cewa da mu wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Inna nafsa la'ammaratun bisu. Idan har annabi irin annabawan Allah, annabi rasuli, zai ce maka ni bana yaban kaina, ma na tsarkake kaina, domin me? Inna nafsa la'ammaratun bisu. Domin wallahi rai mai yin umarni ce da mummuna. A ran annabi ne ke gaya maka haka, ya kuma sauran mutane? Illa ma rahima rabbi. An gani ko? Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala da ya san muhimmancin wannan, sai yake jero mana irin haɗarin sharrin nafsu, sai da ya mana rantsuwa kan rantsuwa, tare da shi ne asdaqul qa'ilina. Duk abin da Allah zai gaya mana ba mu da buƙatar sai mana rantsuwa. In Allah ya faɗa abin da ya faɗa, ko ka da ko baka yarda ba, gaskiya ne. Amma tare da haka sai ce da mu washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sai me? Qad aflaha man zakkaha. Wallahi duk wanda ya ƙoƙarin ya tsarkake wannan nafsin tasa, to wannan shine wanda ya rabauta. Wa qad khaba man dasaha. Wanda kuma ya wulaƙanta nafsunsa, ya tirsasa ta, to wannan wallahi ya taɓi. Menene tazkiyatun nafsi? Shine duk abin da za ta gaya maka ka cewa je ka, hannunka ta baka umarnin hannunka ya taɓa abin da Allah bai yarda ya taɓa ba, ta baka umarnin idan ka ya kalli abin da Allah bai yarda ka kalla ba, ta baka umarnin wata gaba ta ka taɓa inda Allah bai taɓa ba, to ce ne mata ƙarya kike, ka ce ba zan yi ba, mai mata da wannan sha'awata ta. Khaba man da sa, wanda ya tirsasa ransa akan abin da ba ta so shi ba zai yi ba, to wannan kada fula. Eh, man da saha rafa afla man da ka khaba man da saha, wanda ya tirsasa ta akan abin da take so da ce da abin da ke so take yi, je kake za na saba Allah ta yi je yayi, to wannan khaba. Wanda kuma ya ce ba zai ba, to wannan afla. Wannan munasabar nakan ba da wato ƙadiyar yadda ake wato dassin nata a tirsasa ta wulaƙanta tan irin wannan wato kaya da na ji a gurin malam, a gurin malamin malamansa, wato Shehu Alƙali Ibrahimu, Allah ya ƙara masa yadda, Ibn al-Ustaz, malamin malamansa. Daga cikin malamansa akwai wanda ake kiransa wato Wali Umaru na Zaria.
Walin Zazzau yana cikin malaman Shehu Alƙali Ibrahim. Tekun ilimi. To shi wato Allah ya sa yana da martaba, yana da girma a idan al'umma. Shi Wali Umaru ya kasance yakan zauna yana ba da darasi na ilimi a ƙofar gidansa a nan Zaria. To saboda martabarsa da girmansa ya zama duk mutumin da ya gan shi sai ya risina masa. Kai hatta idan ya zauna a majalisinsa ko na karatu ko ya zauna haka yana gana da mutane a ƙofar gidansa, to gidansa yana bakin hanya, amma duk wanda zai wuce sai ya cire takalmi. Ba sai an gaya maka ba, kai da kanka za ga cewa saboda darajarsa da yadda Allah yake sa girmansa a cikin zukatan al'umma, ba za ka yi taka inda yake kauce da takalmi ba, sai an cire. To nan yana zaune a irin wannan majalisin ana karatu, sai wani yaro mai jin hayaƙin kai, mai jin ƙuruciya, sai ya zo da takalmansa kwaf kwaf kwaf, sai ya wuce. Shi bai kalli wannan abu, sai ya wuce gabansa. Su kuma almajiran da yake tare da su sun san ba a yi masa haka, sai suka ta san ba za su zo su ɗauki fansa akan abin da yaron nan ya yi. Wani ya zabar kamar zai je ya kamo shi masa ladabin cewa me yasa ya wannan rashin ladabin. Sai ya ce a'a, ba haka za a ba, yaron nan ku kira mun shi. Sai ya ce a kirawo yaron. Aka ce kai ka zo, mallam yana kiran ka. Ya ce to ni me na yi? Aka ce ya ce ka zo, in baka zo mu kai ka da ƙarfi. Saboda haka yaro sai to kawai sai aka ga Shehu Wali Umar ya kwanta ya rigingine, ya ce so ki yaron nan ya hau ya taka takalmi ne, taka kirjinsa da shi. Ya ce akar makalla, ni ba zan iya ba, wallahi ba zan iya. Ce ai ko sai kai, ce in baka yi ba zan sa shi maka duka. Yaro zan ba shi da mafita, sai yayi wannan. Saboda haka a cikin almajiran nan, a cikin kwarjinin nan, Wali Umar ya kwanta, yaron ne ga tattaka kirjinsa da wannan takalmin. Dan lokaci yayyayi sai ya ce to shikenan, tafi. Kawai sai aka ji ya ce to gobe kya kuma, gobe kya kuma. An san da wa yake? Da nafsin yake. Ni zaki wannan kya wannan wargin har dan an wuce gaba na wani ya wuce takalmi kace wai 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 kamar kai za a yi wa haka, girman ka, darajar ka zuwa wulaƙanta ka wuce da takalmi. To bari mu maganin ki, gobe ki ƙara jin irin wannan ki sake kama irin wannan a zuciyata. To wannan shine mun da saha din, mun zaka hake nan. Ta nuna tana so ta kai shi wani matsayi, ya ce baki isa wani ba kai wannan matsayin ba. To haka ake wa nafsu. Duk sanda zaka ji nafsin ka za ta kawo maka wani abin da za ta mai da kai wani dalar da gwaron dutse, to sai na baki isa ba. Baki isa ba. Saboda haka za ku ga magabatan duk haka ma su irin wannan tarbiyyar. To shi kuma wato irin wannan abin da wannan hadisi ya zo da shi na cewa Allah yakan rubuta wa rai hazzi, rabo na zina ko na sabon Allah, cewa kuma abin da aka rubuta mata nan to sai ta yi na sabon Allah nan, sai ta yi shi. To shi ma akwai mafita da akan samu ta irin wannan, shine ta yaya? Ta hanya biyu. Hanya farko shine ka zama kullum a cikin takatsantsan. Kai musulmi ya zama kullum ka danga addu'a Allah ya tsare ka daga aikata abubuwan da Ubangiji zai fushi da kai. Zama kullum kana addu'a, kullum kana addu'a, kullum kana addu'a. An fahimta ko? To idan Allah ya karɓi wannan addu'a taka, in kai sa an karɓa, to shikenan sai ƙaddara, sai ya rubuta, sai a ƙaddara maka sai ke wani abin da bai kai wannan ɗin ba, amma kuma tun da an rubuta sai ka yi, to sai ke abin da yake bai kai wannan ɗin nauyin zunubi a wurin Ubangiji ba, sai ya fada cikin abin da ake ci hanyar hasanati zai sayyi'at. Sai ka aikata maimakon kai kaba'ira, sai ke saga'ir zunubi, shi Allah kuma sai ya gafarta maka su. Ana samun irin wannan. Zina ce, sata ce, ƙwace ne, duk irin waɗannan abubuwan.
Idan kana ta addu'ar cewa Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka, kuma an rubuta maka sai ka yi, to idan kai sa addu'a taka ta amsu, shikenan sai a kaddara sai ke wani aikin da yake baya cikin irin wancan sahun, yana cikin saga'iru, baya cikin kaba'iru, shikenan an kai kuma sai Allah ya gafarta. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma, ya zama kana tare da wani bawan Allah, wanda wannan bawan Allah yana cikin bayan da Allah yake saurara su ta babin karama da Allah yakan ba su, sai su hango irin wannan halin da kake ciki, su ko sai su roƙa maka Allah yi maka maganin wannan bala'in, tare kai baka sani ba. Na ga wannan a cikin wato tarihin Shehu Abdulkadir Jilani, wanda wato Shehu Ja'far Barzanji, wanda ya rubuta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kun san maulidin manzo Allah na Shehu Barzanji ko? Wannan sanan maulidin da ya zama duk ƙasashen duniya in dai magana maulidi ake sai a gaba a barin sai an karanta shi. To ya rubuta Shehu Abdulkadir maulidi, ya yi tarihinsa. A ciki ya kawo irin wannan karamar wanda yake faɗa cewa wata ran Shehu Abdulkadir radiyallahu anhu, wani almajiransa wanda ya shiga hanyar neman yadda Allah a hannunsa, ya fara nisa a cikin neman yardar Ubangiji, har ya fara mantawa da wani abu da ke shahawatu, sallar zatu, duk ya fara mantawa da su, ya fara samuwa sosai. To amma ran nan kawai kuma sai ya mafarki. A cikin mafarki gashi an tara masa mata, yana ta aikin zina da su. An san yawancin mafarki yakan biyo abin da yake cikin zuciyar mutum. Inda za ka sa a ranka cewa kana son wani abu, ka sa a ranka ya zama abin ya su zuciyarka sosai, to da wuya baka mafarkin wani abin ba a wannan daren. Kamar misalin wanda shi Usman yake ba mu labarinsa, ya zo ce kullum yana son yin farki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum ba abin da yake so yin farki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zo ya ga Shehu Usman shi yana son yin farki da shugaba. Sai ce to kai ta ƙoƙarin kwatanta sunnarsa, kai ta yin masallaci. To kuma bayan lokaci sai ya dawo sai ce ni fa shi har yanzu ban ga komai ba. Sai ce masa to yau ka je ka ci dambu, ka cika cikinka da shi, ka kwanta, amma kar ka sha ruwa. Ran nan sai je ya cika cikinsa da dambu ya kwanta. Aiko a wannan daren gaba ɗaya ba bai dinga mafarkin kuma sai mafarkin ruwa. Saboda haka ya koma da safe ce kuma shi jiya kuma sai mafarkin ruwa. Ce to wannan ruwan shi ka gaskata a cikin so, shi sa ka gan shi, baka gaskata a cikin son ka ga manzon Allah ba, da ka gasa da ka gan shi. Eh, saboda haka shi wannan bawan Allah baya wannan tunanin, baya cikin hayalansa cewa wannan abubuwa na lazzatin duniya, amma ko sai wannan mafarkin gashi yana wannan mummunan aikin. Saboda haka ya tashi da sassafe sai zo a gigice, sai ya zo gun shi da Buhari, sai ke cewa da shi, Shehu, jiya na ga abin da ya tada hankali na, ya yi mafarkin da ne. Saboda haka ashe ma kafin ya ce masa komai, yana matsuwa yana zama kan ya ce masa ga mafarkin da ya sai ce masa la takrah janabataka albarihata, kar ka yi bakin ciki da mafarkin da kai jiya. Kafin fa ya gaya masa, har Allah ya san da shi ya ga abin da yake so gaya masa. Kar ka yi bakin ciki da wannan mafarkin da kai jiya. Yace Allah ya rubuta maka ne za ka yi wannan abin a zahiri, albarkacin daga to ka zuwa gare ni ka dinga roƙa maka Allah. Na ce Ubangiji Allah, dan girman zatinka, dan martabarka Ubangiji Allah, ka kawar masa da wannan mummunan halin, Allah kar ka bari yayi wannan abu. To Allah ya ji wannan roƙon nawa, maimakon ka yi a fili sai aka sa sai kai shi a cikin mafarki, inda Allah ba zai kama ka da wannan ba. To wannan kun ga ya samu wannan wato alkhairi albarkacin dangantuwa sai zuwa abota albarka, wanda Allah yake gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu as-sadiqina. Kasancewa tare da masu gaskiya cikin imani, to yakan amfani mutum so da dama, sai amfane ka ta hanyar da kai wata ma baka sani ba. Kana tare da manya masu albarka, masu girma gurin Ubangiji subhanahu wataala, Sai su ce maka aiki wanda kai baka san ma sanda suke maka wannan aikin ba. Eh, Allah ka ba mu albarkacin su, ka bar mu tare da su, tashe mu a cikin tutar su.
رواه أبو داود والشيخان.
Al-Imam Abu Dawuda da kuma Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
والله أعلى وأعلم.
Allah shine maɗaukaki kuma shine masani. Muje muje muje.
الغيرة محمودة.
Kishi abin godewa ne idan aka yi shi a inda ya kamata.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إن الله يغار.
Wallahi Ubangiji yana kishi.
والمؤمن يغار.
Shi ma mumini yana kishi.
وغيرة الله أن يأتي المؤمن ما حرم الله.
Amma fa a sani kishin Ubangiji shine mumini ya aikata abin da Allah ya haramta masa, to a nan kishin Allah yake tashi. Mumini wanda ya imani da Allah kuma Allah ya gan shi ya aikata abin da Allah baya so, to sai kishin Allah ya motsa.
رواه الترمذي والبخاري.
Al-Imam Tirmidhi da Imam Al-Bukhari suka rawaito wannan hadisi.
عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ita kuma ta samu daga manzon Allah, ta ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ما أحد أغير من الله أن يرى عبده أو أمته تزني.
Babu wanda ya fi Allah kishin ya ga bawansa ko baiwarsa tana aikata zina. Ba wanda ya fi Allah kishin wannan.
يا أمة محمد.
Ya ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لو تعلمون ما أعلم.
Wallahi shugaba ya ce da kun san abin da nake sane da shi.
لضحكتم قليلا.
Wallahi da kun yi dariya kaɗan a rayuwarku. Da kun san abin da na sani, to da kun yi da dariya ta zama kaɗan a duniya. Inda kun san abin da na sani, to da kun zama irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda an ce a rayuwarsa sai ka kirge iya adadin dariyarsa. Da kun zama irin su Malam Ibrahim na Tsugune, wanda shi ma a rayuwarsa waɗanda suka rayu da shi suna gaya mana cewa sun rayu da shi shekaru amma ba su ga dariyarsa sama da sau 5 ba a rayuwarsu. To wannan sanin abin da manzon Allah ya sani na daga wato kaushi irin na Ubangiji subhanahu wata'ala da irin yadda Allah yake duban al'amura, shi ke kai su zuwa wannan matsayin. Sannan sakewa da yawan mutum ya bar zuciyarsa a buɗe, zuciyarsa ya zama ta narke da jin daɗin duniya da shahawatun duniya da ganin ƙyale-ƙyalen duniya, to shi ke sa mutum ya dinga yi wata dariya. An jahilci wancan, ba san wancan ba, wannan aka sani. Ce da kun san abin da ya sani, la da yakum qalilan wala bakaitum kathiran. Da kun yi dariya kaɗan, da kuma kun yi kuka mai yawa.
رواه البخاري.
Malam Kabara, sarkin yaƙi, Shehu Nasiru Kabara, ya taɓa gaya mana, ya ce shi zai iya kiyayewa daga sanda ya ga dare Malam Ibrahim. Saboda an ce shi Malam Ibrahim na Tsugune yana son rake, yana son rake, musamman da ake cewa da shi takarda, irin siraran na wanda bai kai lokacin babu irin wannan wanda aka mana da ƙasashen Turai, katon kantoma nan da ake mai jan nan ko lokacin babu shi, sai rake ɗabi'i da kuma da ake ce mai takarda, yana siraran nan. An ce Malam Ibrahim yana son sa. To ran nan sai Malam ya ce, to jinjiri je ka siyo mun takarda. Ya aiki Malam Kabara, ya tafi je siyo rake guda uku. To da kuma Malam sarkin yaƙi nake gaya muku, shi ne ɗan aiken da ya je siyo rake guda uku. To a gurin da ake siye da raken, duk igiyar da aka ajiye ta dami-dami da aka gama amfani da ita, sai sarkin yaƙi sai ɗauki wani igiyar dinga ɗaure raken nan, Tun daga ƙasa yana ɗaurewa, yana ɗaurewa, yana ɗaurewa, yana ɗaurewa har ƙarshen raken. Rake guda uku, amma aka ɗaure shi tamau da igiya tun daga farkon ƙasa raken har zuwa ƙarshensa. Sai ya ɗauki rake sai je ajiye a gaban Malam Ibrahim na Tsauri. To shi ne ma yana ganin sai ya bushe da dariya. Ce kai jinjiri, ce wannan rake ya sha ɗauri. Eh, to ɗaurin da aka yi wa raken shi ba Malam Ibrahim dariya. Eh, to ya ce bai ga dariyar malam ba sai a wannan ranar. Kullum gaji wala gaji yana dariya. Irin wannan kwaikwayon da suka samu na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال سعد بن عبادة رضي الله عنه.
Sai na Sa'ad ɗan Ubadata, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
لو رأيت رجلا مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصلح.
Eh, to kun san dama babin ai ne mana magana akan kishi ko? Zafin kishi na Allah da zafin kishi wato na mutane. To mun ji irin yadda kishin Allah yake, to kuma za mu ji irin yadda kishin mutane yake. Sai na Sa'ad ɗan Ubada, Allah ya ƙara masa yadda, shi ne shi kuma saboda zafin kishinsa sai aka ji shi yana cewa: "Law ra'aytu rajulan ma'a imra'ati la darabtuhu bisayf." Aka ce yana cewa inda zai zo ya ga wani mutum, takadiri, ya ga wani mutum yana kwance da matarsa, ya ce ai shi ba magana cewa ya wani jira sai ya nemo shaidu, sannan ya kafa shaidu, sannan ya je ya kai shi wurin mai shari'a, sannan a yi shari'a, sannan a yi hukunci. Yace kawai in ya zo takobi zai ɗauka ya raba tsakaninsu da takobi, kawai shi kisa zai. Inda zai ga mai ɗakinsa da wani namiji, to da abin da zai kenan, da takobi zai raba su, kashe su zai gaba ɗaya. Wannan menene? Zafin kishi ne. Eh, saboda haka Allah yana kishi, mutum ma yana kishi.
غير مصلح.
Ce ba maganar wani neman sai yana bi mataki kaza mataki, yana zan tsaya jiran wai sai an nemo shaidu har sai an je an kai ƙara. Ai kawai zan ɗauki hukunci a hannuna, doka a hannuna, na rabin musu hukunci.
فقال صلى الله عليه وسلم: أتعجبون من غيرة سعد؟
Shugaba alaihi salatu wasallam ya ce ya ga sahabbai suna duk sun gigice da wannan abin da Sa'adu ya faɗa, sai ya ce: "Kuna mamakin kishin Sa'adu ne?"
لأنا أغير منه.
Ce to wallahi ni na fi Sa'adu kishi, na fi Sa'adu kishi.
والله أغير مني.
Ce ni kuma Allah ya fi ni kishi. Sallallahu alaihi wasallam. Ashe Allah yana kishi, mutane ma suna kishi, amma a kishin a inda ya kamata a kishi. Eh.
رواه الشيخان.
Ba kishi wanda yake na hauka, wanda yake kuma na jahilci ba, a inda ya kamata a kishi. Eh, a kishi a inda ya kamata a kishi.
رواه الشيخان.
Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
وقال مسلم.
Eh, Muslim ya ce:
من أجل غيرة الله حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Eh, saboda kishi na Ubangiji subhanahu wataala, shi yasa Allah ya haramta duk abin da yake na alfasha, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya.
ولا شخص أغير من الله.
Ba wanda ya fi Allah kishi.
ولا شخص أحب إليه العذر من الله.
Ba kuma wanda ya fi son a yi masa uzuri, ya fi son uzuri irin Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya fi son uzuri irin Allah. Duk abin da ka yi ba daidai ba, ka ce: "Ubangiji, na tuba, Allah, na yi shi ne bisa rashin sani, Ubangiji, na tuba, ka yafe min," to Allah yana son ka, ya fi kowa son wannan abu, yanzu na sai gafarta maka. Allah gafarta mana.
من أجل ذلك بعث الله المرسلين مبشرين ومنذرين.
Eh, saboda haka Allah ya aiko mursalai, annabawa kenan, manzanni, suna masu albishir ga wanda ya ba da gaskiya, kuma suna gargaɗi ga masu saba wa Ubangiji.
ولا شخص أحب إليه المدحة من الله.
Kuma babu wani wanda yake mafi tsananin son yabo daga Allah. Wato Allah yana so ka yabe shi, Allah yana son yabo. Saboda haka wato za mu ga a cikin ibada da ba mu da kamata, Allah ba shi da kamata, ita ce ibada sallah. To sai ya sa mana Fatiha, ya zama Fatiha ita ce wato zuciyar sallah.
Sai ce to in ka zo sallah ka karanta Fatiha. A cikin Fatiha nan me rabin Fatiha duk yabo ne ake wa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Kafin komai fara yabansa, ka fara mai kirari, godiya ta tabbata gare ka Allah, kai ne ubangijin talikai, kai ne sarki a ran da kowa yake bawa. Sannan bayan kayan masi fada da yabo na abin da yake so, to sannan sai to kai ma faɗi abin da kake so. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonka. Eh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka.
من أجل ذلك وعد الله.
Anan ina so yi tambihi. Nakan yi wadansu kan ce Allah muke wa sallah, ai Allah muke wa azumi, Allah muke wa bauta, Allah muke wa sallah. To a ladabin da ake gaya Allah, ba a gaya wa Allah haka. Ba a cewa ana yi wa Allah, kane wa Allah sallah. Ba ka yi wa Allah sallah, mutum ba yi wa Allah zakka, mutum ba yi wa Allah zuwa haji. Duk abin da kai na aiki kanka kakewa, ba ruwan Allah da aikinka. Abin da ya kamata ka ce, ina yin sallah dan Allah, ina yin azumi dan Allah, ina yin zakka dan Allah, ina zuwa aji saboda Allah. Amma ba a yi wa Allah aiki. Mai Allah kana da aikin da aka ba Allah? Eh, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonka. Amin.
من أجل ذلك وعد الله الجنة.
Saboda haka ne kuma Allah ya alƙawarin aljanna.
والله أعلى وأعلم.
Allah ne maɗaukaki, Allah ne masani. Alhamdulillah. Amin ya rabbi, amin ya rabbi.